شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. A ci gaba da karatu a littafinmu na Minhajul Muslim, muna karatu ne dangane da babun da malam ya kawo na yarda da yin imani da annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna karanta dalilai da malam ya kawo na shari'a da suke tabbatar da cewa manzon Allah annabin Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Satin da ya gabata ya kama da dalili da hujjoji a cikin Attaura, ko shine kace Bible, Old Testament. Yau kuma za mu tashi a inda malam ya kawo, kuma wani darasin mu na 23. Malam ce kama jaa fil Injili bisharatu thaniya, ya ce kamar da kuma ya zo hallau a cikin Injila ma, New Testament, Bible New Testament, shi ma akwai bishara da bayanai dangane da annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an gane. Yake cewa abu na farko, fi tilkal ayyami jaa Yuhana ko ma'amadani yakrizu. Yace a waɗancan lokuta ko a wayannan kwanaki, kamar da cikin Attaura kenan, ya ce Yuhana ko ya zo, wani daga cikin mabiya Almasihu ibn Maryam, yakrizu, yana yin wa'azi fi biryatil Yahudi qailan, a cikin taron Yahudawa yake cewa: tubu ya ku Yahudawa, ku tuba ga Allah, li'annahu qad qataraba malakutus samawati. Lokacin bayyanar annabin da zai yi shari'a da littafi da zai zo daga sama ya kusa. Yace ga yawa taron Yahudawa, ɗaya daga cikin almajiran Yesu bin abin nan Isa bin Maryam ne alaihi salam, yake wa Yahudawa da kuma Nasara wa'azi da bushara game da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace fa qawluhu qad iktaraba malakutus samawati, cewar da yayi lokacin bayyanar malakutus samawati yayi, ya ce isharatun, wannan ishara ce ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, zuwa ga zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kama huwa bisharatun biktirabi bi'isatihi, kamar da kuma hakan da ya faɗa musu ya nuna cewa lokacin turo annabin ƙarshen zamani ya kusa. Daga su tuba ga Allah, ma'ana su dage da yawan tuba da istighfari, hakan sai sa Allah saukar da annabin kuma su yi imani da shi, suna lafiya tare da annabin kenan. Yace iz huwa alladhi malaka wa hakama bi qanuni sama, domin Annabi Muhammad ne kadai bayan ɗauke Annabi Isa zuwa sama, shi kadai ne ya zo wa duniya ya yi hukunci, ya mallaki duk duniya, ma'ana addininsa ya jagoranci duniya, sannan kuma yake hukunci da abin da ya zo daga sama, ma'ana littafin Allah shine Qur'ani. Na fata an gane, babu wani bayan Annabi Isa da ya zo da yake mutane jawabi dangane da dokokin Allah in ba na Attaura ko Linjila ba, a ce wani sabon littafi daban, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace abu na biyu, qaddama lahum mathalan akar qa'ilan, ya ce ya ci gaba da wasu waɗannan Yahudi da Nasara jawabi, ya ba su misali na daban, yake cewa shi annabin ƙarshen zamani yushbihu malakutus samawati, ya ce shi annabin nan da na ce muku zai yi mulki da abin da aka saukar daga sama na Qur'ani, ya ce ga siffarsa, ya ce misalinsa shine yushbihu habbata kardalin, yayi kama da ƙwaya da ake zuwa a shuka a gona, ƙwayar hatsi, ƙwayar dawa, wake, maiwa da sauransu da ko abin da ake shukawa ƙasa. Kowace irin ƙwaya da ake shukawa na abinci da za a shuka ta zamo tsiro daga baya, to ce annabin ƙarshen zamanin nan mai yin aiki da abin da ya zo daga sama, to ya yi kama da yadda kuke shuka tsiro, abin nan ya tsaba, ku shuka ta ta fidda kuma tsiro ya zama zangarniya, ya fidda 'ya'ya, a yi yabanya, a girbi kuma mai yawa a ciki. Ya ce akadaha insanu wa zara'aha, yayi kama da ƙwaya ta tsaba da ɗan adam zai ɗauka ya shuka a gonarsa, fi haƙalihi, a cikin gonarsa, wa hiya asgaru jami'il budur, In ka ɗauki ƙwayar hatsi yanzu, ko wake ko dawa ko duk wani abu yake shukawa, za ka gan shi in ƙwaya ɗayansa haka a ɗan ƙanƙani ba shi da wani girma. Amma ka shuka shi a ƙasa, ka sa ɗaya ko guda biyu ko uku da ake shuka kowane irin abu, bayan wasu kwanaki bisa ƙadar Allah ya ruwan sama, sai ka ga ya ɓulo daga ƙasa wata ƴar ciyawa ɗan kaɗan haka, ɗan tsiro yana nan. A je duba, a je a yi zagaye gona, a ga shuka ta fito. Sati ɗaya biyu an ci gaba da yin ruwa, akwai lema ga rana, sai ga ya fara cunkusuwa a buɗe, ya ɗan fara tasowa. Sai a zo a yi cira a rage shi, sai fara jan gaba, sai fara tahowa haka haka haka, har a waye gari a ce an yi noma, a yi maimai, a yi wane ne, har abin ka shiga ma za ka ɓuya a ciki. In dogon zangarniya kamar sa wake, abin dawa da su hatsi da masara, sai duk tsawon kan ka shiga ba za a ganka ba. Amma asalinsa ba wata ƙwaya ce, ƙwaya ɗaya biyu ka zuba a cikin ƙasa. Da to wannan annabin ya yi kama da irin wannan shuka da ake yi ta amfanin gona. Ya ce sai ka saka shi, gashi ɗan ƙanin abu ne. Ya ce walakin mata namat, idan ya kai wani lokaci ya girma, fahiya akbarul buqul, sai waya gari ya zama ya fidda yabanya da tsaba da yawa. Ka shuka rami, ka sara, ka sa hatsi guda biyu ko guda uku ko guda biyar, na fata an gane. Ana nan ana nan, kwana tashi, yayi kaza yayi kaza, ya fidda kai, yayi waye, sai ga a wannan rami ɗayan an girbi hatsin da ya kai ya fi guda 100, tsaba 100. Asali kuma ƙwaya kaɗan ne, guda huɗu biyar, baya wuce haka galibi. Ya ce fa hadhihi ibara fil injili, wannan wata ibara ce da aka kawo a cikin Injila, ma'ana New Testament ne na Nasara, da take magana akan siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa hiya ainu ma zakarahu ta'ala fil Qur'anil Karim, kuma irin wannan kwatancen irin shi ne sak Allah ya kwatanta manzon Allah da sahabbansa a cikin Alqur'ani. Na fata an gane. Yace iz qala ta'ala, lokacin da Allah ke cewa, farkon ayar shine ayoyi guda biyu ne zuwa uku a jere. Yace Muhammadur Rasulullah, annabi Muhammadu manzon Allah ne, walladina ma'ahu ashiddau 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud. Yace zalika mathaluhum fit tawrat. An gama wannan. Yace wa mathaluhum fil injili, haga ya ce misalin su kuma cikin Injila. Sai Allah ba da lissafi da bayani irin na yadda shi wancan aka kawo cikin Bible din ma gabaki ɗaya. Yace misalin sa cikin Injila shine kazar'in, kamar tsiro ne da mutum zai zo shuka shi a cikin gona ko a ƙasa. Yace na ne aka ci ɗauko da ya fidda tsiro, ka shuka tsaba, an yi ruwan sama, an yi rana, ruwa ya kai, sai ta fidda tsiro. Ciyawa ta za ta fito, ba ta wuce ciyawa ce kawai a taƙaice ko yar ɗaya biyu ga tana a guri ɗaya. Ana nan ana nan, sai ta dunkule a guri ɗaya, sai ta ja ta tamame, ta ja ta bora, ta yi sama, ta ja gaba kenan, ta yi kauri, ta yi ƙarfi, ta fara miƙewa bisa ƙadar ta Ubangiji. Ya ce kadar'in aka shaɗahu ko na ne eh fast fa'adarahu fastaglada fastawa ala suqi, sai ta yi ƙarfi, ta ja gaba. Ya ce ya ujibu zurra, duk manomi in ya zo ga gona ta ja gaba, amfani ya ja, an yi noma, an yi maimai, guri kasan gona fes, babu ciyawa, kuma nan tsiro ya tashi mai kyau, iska na shiga ko ina. Duk manomi yana jin daɗin wannan abu, yana burge shi, yana jin daɗi ga shi a cikin gona aka. Sai ta addu'ar a ci gaba da yin ruwa, a ci gaba da yin rana, amfani ya tafi sati ɗaya biyu, wata ɗaya biyu, a ce ana magana girbi. Ya ce yi ujibu zurra, yana burge duk wani manomi. Na fata an gane. Da to Allah su yayi annabi Muhammad ne da sahabbansa a irin siffar amfani da ke tsurowa daga sama. Dan ƙarami ne sun fara da'awa daga manzon Allah, matarsa, sayyidina Abubakar, Sayyidina Ali, Zaid bin Harisa, gaba ɗaya mutum huɗu biyar. Ana nan ana nan, wani ya musulunta, bayan ɗaya biyu haka dai mutum 10, 20, haka aka fara da manzon Allah. Ba mun ta karantawa ba? Haka shine kamar an yi shuka tsiro ɗan kankani ya fito, yanzu ɗan kaɗin suna ya ɓoye. Ana nan sun kai mutum 20, 30, suna ɓuya a gidan Darul Arqam bin Abi Arqam. Anan ake musu bayanin wahayin da Allah saukar musu, ana karanta musu a ɓoye. In zaka je gurin a ɓoye, in zaka fito a ɓoye, haka haka har al'amarin su fara fitowa fili. Kaga sun ja, sun fara ƙarfi, sun ja gaba, sun fuskanci ƙalubale da masifu a maka. Mun karanta a cikin tarihin manzon Allah iri iri, cin zarafi, walakantarwa, amma bai hana suna ƙaruwa ba, kuma bai hana sun tsorata ba. Na kashewa an kashe, Haka har suka kai suka bar gari suka koma Madina, suka zama daula mai ƙarfi. Yanzu sun yi ƙarfi ba da za a iya da su kuma. A ƙarshe kuma dole aka zo aka bi su bisa ƙaddarar Ubangiji. Na fata an gane. Ya ce yi wajibu zurra, yana burge duk wani manomi, liyugiza bihimul kuffar. To su manzon Allah da sahabbansa, Allah ya yi su su zanto haka ne dan ya bakanta ran kafirai da su. Suka ce wannan ayar, inji da yawa daga cikin malaman tafsiri irin su Ibn Kasir da sauransu, suka ce wannan ayar hujja ce akan duk wanda yake jin haushin sahabi a ransa, to kafiri ne shi. Domin Allah ya ce ya yi su ne don su bakanta ran kafiri, su sa mutum kafiri jin haushi. In ya ji kana jin bakin ciki da haushin sahabi ne, to ce hujja ce karara cewa mai wannan siffa kafiri ne da wannan aya, saboda matsayin sahabi a gun Allah. Ina fata an gane. Yace wal muradu min zalika, abin da ake nufi da wannan shine Muhammadun sallallahu alaihi wasallama wa sahabuhu. Ana nufin Annabi Muhammad da sahabbansa, su ne Allah ya ba da siffar su kamar shuka da ake yi a gona, ta fito yar kaɗan, ta yi kaza, ta kai matsayi kaza, an yi noma, an yi maimai, tana jan gaba, ta fidda kai, ta yi kaza, haka ne. Na fata an gane. To ga nuna maka manzon Allah da sahabbansa kenan. Yace abu na uku ko yake cewa in talaqu li anni in lam anqali lam ya'tikum al menene albarqi. To ba larabci ba ne, amma kowa da karanta ba larabci ba ne. Wata kalma ɗauko a cikin Injila, kuma da asalin yaren Sirinaniyanci ne ko wani abu su makamanta ka, ba ma larabci ba ne. Da aka ce ni zan tafi, na kusa in tafi, domin in ni ban tafi na ba ku guri ba na gushe, to ku dai sani cewa in na tafiya ta ma wani zai zo, shi wani mai albarka na musamman, mai yawan gojewa Allah, zai bayyana a duniyar nan, zai cika duniya da addinin Allah. Ya ce fa ama ina ne fa imma in atalaktu arsaltuhu ilaikum. Ya ce ni na tafi kuma sai a turo shi wannan mai albarka din, mai yawan godewa Allah, a turo shi cikin ku, shine Muhammadun kenan sallallahu alaihi wasallama. Ya ce fa idza jaa dhalika yuwabbiku alam ala tadibati. In ya zo shi zai cika duniya da kudubarsa da wa'azinsa da addininsa. Kaga Annabi Muhammad kenan. Na fata an gane, domin shi kaɗai ne ya zo a iya shekarun da ya 23, duk duniya babu yankin da addininsa bai je ba. Bayan ya rasu, sahabbansa suka ci gaba da abin da ya ɗora su a kai, sai da aka waye gari duk duniya babu wani continent a duniya da ba kai musulunci ba. Zaman da ake yanzu a duniya, babu wata ƙasa a duniya da a babban birnin ƙasar ba masallaci na sunna da ake da babu ta a duniya. Saboda aikin da manzon Allah yake yi, sahabbai sun ci gaba da yi, kuma mutanen kirki sun ci gaba da har illa masha Allah. Ina fata an gane. Yace ina muke? Alaysat hadhihi jumla min al-injili sarihatun fi tabashshir bi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Malaka cewa wannan jumlar da aka kawo cikin Injila ba tana bishara ba ne a buɗe ƙarara dangane da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Saboda ka duba tare shi, ya ce man huwal ba ne albari'u, wane ne wannan illam yakun Muhammadin? Yace man huwa alladhi wabbaka al'alama ala khadibatihi sawahu, wane ne ya cika duniya da wa'azinsa, ya kore jahilci, ya kore addinin da ba na musulunci ba, ya kore wutar Farisa masu bautar wuta da tsafe-tsafe, ya kashe ta, aka kuma ana bauta wa Allah, ya kore bautar Rasul bin Maryama, ya ce cika duniya da addinin musulunci. In banda addinin manzo Allah, waye wannan? Babu shi, ba taɓa samu ba tarihin duniya addini guda ɗaya ya mamaye ko ina, kuma addinin iri ɗaya, kuma da awa ɗaya, littafi ɗaya, babu shi sai addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ha gani, in ba shi ba wane ne? Zaka dai wannan nuni akan cewa zuwan Annabi Muhammad akwai ishara da dalili da hujja ma a cikin Attaura. Na fata an gane. Yace idh huwa alladhi ko nani bu'itha wal alam yasbaku fi bukhuril fasadi washurur. Shine aka turo a lokacin da duniya tana cike dab da fasadi da sharri. Zuwan manzala ya samu duniya a wani irin yanayi na fasadi da sharri, domin an yi nisa tsakanin Annabi Muhammad da.
Annabi Isa, to wahayin Allah ya karanta a cikin mutane. Yanzu to ilimin da Annabi Isa ka a cikin Linjila, saboda tsaukan tsawon lokaci su mabiya sa ta canja shi, a soke wannan, a ɓoye wannan, a canja da wannan, a sa wannan. A dama la faɗi siffar Yahuda da Nasara, suna yuharrifuna al-kalima min ba'di mawaqi, ba gaske ba? To suka waya gari a duniya asalin bayani wani littafi da yake magana kan addinin Allah mai kake babu shi a duniya. Sai dai ka samu an haɗa addinin da kuma ra'ayoyin shehunan addini. Na fata an gane. Haka sai fasadi ya yaɗu, masu cewa suna addini kenan suna ba kan daidai ba. Ina kuma ga wanda ba sa ma addini, kamar ƙasar Farisa masu bautar wuta, kamar ƙasar Larabawa masu bautar gumaka. Haka babu wani abu na addini a ciki banda fasadi da shari, ba abin da ke duniya a lokacin. Sai Allah turo manzon Allah da haske daga Allah. Ya Allah ya cewa qad ja'akum lahi nurun wa kitabun mubin. Yace haƙiƙa ga muku daga Allah wani haske, shine Annabi Muhammad, wa kitabun mubin, da kuma littafi mai bayyanawa shine Qur'ani. Allah sai ya bashi shi, kuma sai ya haska duniya, aka kawo da tudun duhun jahilci da shirka da kuma zalunci, aka kawo hasken musulunci da addini da kuma zama lafiya. Bihi ina muke? Yace wal wathaniya, a lokacin kuma ana bautar gumaka ne ko daribatul adfaniha hatta fil kitabi. Asalin bautar gumaka, alwathan, ba wai sai gunki ba ne ake cewa wasa. Duk abin da aka bashi matsayin a zo a yi bauta dan a nemi albarka a gurinsa, shi wannan abun ko da asalinsa abu ne mai kyau, to ya zama wasan. Hujja akan wannan shine manzala da ya zo da suwa ya ta addu'a, ya ce Allahumma la taj'al qabri wasnan yu'bad. Ya Allah, kar ka mai da kabari na wasnan, gunda ake zuwa a bauta masa. Ya roki Allah ya kare kabarinsa. Haka da an bauta kabarin, duk da cewa manzon Allah ne a ciki, to ga ya zama mai kenan. To yasa ce duk abin da za a zo a nemo ta albarka sabanin Allah, abin da a gurin Allah kaɗai ake nema, sai kuma a nema a gun wannan abin, to za a yi ce masa wasan. Haka a lokacin ta a duniya bautar wasan gumaka da san zuciya da tsafe-tsafe ya cika duniya, ta zama ko ina ta ce. In ka zo daular Larabawa, kawai jahilci ne kundinka, sai a zauna manya su tsara dokoki, ai dabba kaza mata ba za su ci ba, dabba kaza maza ba za su ci ba, dabba kaza maza da mata su iya cin sa. Haka dai dokoki, ba Allah ba manzon Allah ce. Haka kawai kitabun ra'as molanka, kowa abin da ya ga dama, kamar dai constitution din kasa, kowace kasa ce, in dai ba ta Allah da na Allah da Annabi ake faɗa ba ko. Haka kawai bayani ne watsin su kawai gara da haka kawai a ce kaza doka ya zama kaza, in kai kaza za a ma kaza. Ko dokar Najeriya ko dokar jihar Yobe, in aka mutum yana luwaɗi ɗaurin shekara 25, ba haka suka ce ba? Wannan ba molanka ba ne? Allah ya ce a kashe shi kawai. Me za a yi da shi? A kashe shi, a kashe shi kawai, magana ta wuce, shikenan, ku wuce gurin. Ya za ku je ku aje banza, kuna tare da shi a banza saboda me ma? Kuma ga zunubi, kai ku kashe shi, haka Allah ya ce. So ga duk tsarin da ba na Allah ba ya zama kitabun ra'asi kenan, molanka kenan. Allah kiyaye mu. Ko na miki ya ce hatta fi alkitabi, tsarin bautar da ba na gaskiya ba yayi katutu har a cikin ma Yahudi da Nasara din. Su mun sai gani suna da littafi daga Allah, amma suna tsarin da ba na Allah ba, saboda kowa a cikin su akwai dokokin da suka shimfiɗa kansu, ba Allah ba ne ya faɗa, ba manzon Allah ba ne. In talaka yayi laifi, sai a buɗe a taura a masa hukunci. In mai kuɗi ko manya suka yi laifi kuma, su kuma sai a rufe. A ga zama zalunci kenan. To sai Allah ya tsine musu, ya la'ance su. A gurin Allah kai hukunci duk ɗaya za a bawan Allah, ba wani mai kuɗi ba mara kuɗi, wa ya saka shi ko sa masa hukunci kawai. Ya ce ina ne wa man huwa alladhi jaa ba'da rafa'i Isa, wane ne ya zo bayan an ɗauki Annabi Isa? Ya da'u ila Allah rabbi samawati wal ardi, wanda kawai yake kiran mutane su bauta wa Allah ubangijin samai da ƙasai. Babu wani in ba Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Yace ghairu Muhammadin, in ba Annabi Muhammadu ba. To haka wannan hujjoji ne karara a cikin Attaura, a cikin Linjila, da suke bishara da bayani akan zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace sai abu na gaba, ladilatul aqliya, shine hujjoji na hankali da za a bawa mutum, ba aya ba hadisi, amar bayani kuma ya gamsu ya sallama, dole ya gamsu da haka. Yace abu na farko, malmanu min an yusallahu Muhammadan rasulan. Yace menene zai hana Allah ya turo manzon Allah Annabi Muhammad a matsayin annabi?
Ai babu da zai hana Allah ya haka, saboda ai an turo annabawa kafin shi, kuma duk duniya kowa ya shaida an yi annabawa da yawa kafin manzon Allah. To shi an turo shi Annabi Muhammad a matsayin annabi, menene abin mamaki? Me abin inkari? Ba kai zaka fara ba. Ina fata ana ganewa. Ya ce wa qad arsala min qablihi mi'atu mursalina, kafin zuwan manzon Allah an turo ɗaruruwan annabawa. Wa ba'atha alafal anbiya, an turo dubban annabawa iri-iri kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa idza kana la mani'a min zalika aqlan wala shar'an, in ya zanto babu wani abu da zai hana a turo shi a matsayin annabi ko a hankalce ko a shar'ance, ya ce fa bi ayyi wajhin tunkiru risalatuhu, to ta wanne dalili zaka inkarin annabcin manzon Allah? Yanzu Kirista ai shi babban bala'insa shine bai yadda da annabcin manzon Allah ba. Kirista kenan. Haka kuma Yahudu, shi yasa aka hana a bashi ya musulma ya aura, saboda shi bai yadda da manzon Allah ba. Shi yasa kuma duk wanda ya mutu kan Yahudanci ko Kiristanci kafiri ne kuma dan wuta ne, saboda bai yadda da manzon Allah ba. Na fata an gane. Ko da ya bi Attaura daidai irin ta zamanin Annabi Musa, bai gushe ba, a samu mai kyau a ce ya bi ta, duk abu da yake cike ɗabbaka shi, ya samu Injila ta zamanin Annabi Isa, babu ƙari ba rigi, ya yi aiki da abu da yake ciki, sai ya mutu akan wannan bautar, to dan wuta ne shi. Saboda zuwan manzon Allah an soke hukuncin Attaura da Injila, ta yadda ko da Annabi Musa ne da ransa manzon Allah ya bayyana, dole shi ma manzon Allah zai bi. Kamar da kuma nan gaba ƙarshen zamani Annabi Isa zai dawo duniya, za a saukar da shi, kuma zai bi Qur'ani ne da hadisan manzon Allah ya yi hukunci a kansu. Ina fata an gane. To ga duk wanda ya mutu ba akan addinin manzon Allah ba, ba a yau manzon Allah da'a ba, babu ko shakka ya mutu a layin kafirci. Allah tsare imanin. Ya ce ko ina muke, wa tukfiru bi nubuwwatihi, dan me za ka kafirce ka ce baka yarda da annabcin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, ila umumin nasi, ka ce baka yarda an turo shi ga mutane ga baki ɗaya ba. Ya ce athalisu ko athaniya, abu na biyu ko ad-dhuruf allati iktafa bisatuhu sallama kanat minani tatalabbu risalatu wa rusulan yujaddidu lil ar-risala wa rusul da tsafe-tsafe da kuma al'adarsu da maguzancinsu. To ga ana buƙatar a turo wani annabi ya jaddada addinin Allah, ya kawo shari'o'i da dokoki na Ubangiji. To haka kenan saka turo manzon Allah dan yayi wannan aiki. Yace athaliya athalitha bunaku intisharul islam bi sur'atin fi anha'il alam. Na daga cikin yadda cewa manzon Allah annabin gaske ne, cewa musulunci ya yaɗu da gaggawa a duk duniya. Zuwan manzon Allah da komawa sa ga Allah shekararsa 23 a matsayin annabi. Na fata an gane. Amma kafin ka ce shekara 50 na annabcin manzon Allah, ma daga turo shi har ya rasu a ƙara shekara 25, duk duniya ba inda musulunci bai je ba, kuma duk duniya babu inda babu musulunci. Kaga wannan ma alama ne cewa shi annabin Allah ne kuma addinin Allah ne, saboda al'umma suna karɓan saƙon kuma suna ganewa kuma suna yadda kuma suna samun jin daɗin suka irin bautar da annabin ya kawo. Tunda har gobe har jibi ba mai samun nutsuwa a duniya sai wanda yake bin karantarwar manzon Allah. Mun sha ba da misalai. Kullum mu mutanen Afirka an riga an cusa mata ɗabi'a cewa mun rena kanmu, mun ɗauka baƙin mutum ba komai ba ne, ba haka ba ne? Saboda bature ya cusa maka cewa kai baƙi ba kowa ba ne, saboda haka shi fari shine mai daraja, shine ci gaba. Da haka ta ganin mutum sai je samo man shafawa, namiji ba yana shafawa wai ya zama fari saboda tsabar iskanci. Ba rayin sani ba ne, san zuciya ne, san zuciya ne. To in ba ɗan daudu ba ne kai, me za ka yi fari? Me amfanin yin farin? In kai farin sai me? Amma an gaya mar cewa wai farar fata ita ce daraja, ita ce kima. Ni abin da ke bata mure ma, in mace ta yi wannan dan tana neman miji, ta saba wa Allah, ko ba yi ba ne? Ta yi saban Allah, amma ta samu hujjar son zuciyarta ai. To kai namiji ba auren ka za a zo ai? Eh, da to mata yanzu a duniya akwai wanda zaka zo ta aure ka ne? Kai zaka aure ta fa tsiyarka, kai zaka ba ta sadaki, kai zaka ba ta gidan zama. Ko da akwai yan tamore masu neman hajiyoyi, bai da ko sisi, Sai je nemo ta ja mata kalaman banza, ta bashi gida, ta bashi mota kawai. Akwai su, amma dai a asali ai namiji shi yake auren mace. To haka, to menene sai ka ta ƙoƙarin wai kazan fari? Wallahi idan kai wada ne ma dan dukununu, in kana da kuɗi a hannunka, kana da ɗabi'a mai kyau, ka iya magana, aure ba zai ma wahala ba, ba zai maka wahala ba. Akwai mai son ka, akwai mai son ka. Ka iya magana, ita mace ka iya bayani ne kawai, ka iya bayani kuma ka iya kyauta, shikenan kalas. Ko ba shi ba ne? Don kai fari ba ka da ko sisi, me amfanin ka? Ka tibiri kawai, me amfanin ka? Kaga dai ƙarshen asara. To amma menene suka ce? Da masu Turawa sun cuce ka, sun nuna maka cewa sun maka mana cewa wai cultural transplanting, an cusa maka a zuciyarka cewa wai kai kaskantacce ne. Da haka zaka ga a shekarun bayan man da ma yanzu Allah ka wani mai wata wani ci wani juyi, mutum yana magana Bahaushe dan Bahaushiya, wai ka ji wai, "You know, I don't know me zan ce wannan abin da Hausa." Ka ji ƙarya fa, ka ji ƙarya fa. Wai bai san me zai faɗa wannan kalmar da Hausa ba. Wai shi wai a dole shi wai, you know, ka gane, I don't know me zan kira ta ma. Yana yin ƙarfi fuska suna faɗa ta burgewa kai, ai ba burgewa ba. Me abin burgewa dan ka koyi yaran wani? Ka ku iya naka tukunna, to sai ka iya na wani, babu laifi a ciki, dan ka san sharrin sa kuma ka yi zamantakewa da shi, ka nemi fa'ida a gurin sa, ba laifi ba ne. Amma dai kar ka nuna cewa naka kaskantacce ne, domin yare da Allah ya zaɓe ka baka shi, akwai dalili da hikima da Allah ya sa mai faida ka haka. Kuma babu wani yaren da ya fi daraja a gun Allah. Allah ce inna akramakum indallahi atqakum. Ga Abu Jahal, ba Quraishi ne, dangin manzon Allah ne, babban manzon Allah ne. Ma da lansa Allah ta masa tabbat yada Abu Lahab ma agna anhu malahu sayasla naran zata, dan wuta ne Allah ya ce. Ba Quraishi ne, Hashimin dangi ne. Bilal bin Rabah bakin mutum ne, baki ne, dan Afirka, dan Habasha ne. Manzala ya ce, ya Bilal, me kake aikatawa ne? Jiya na shiga aljanna, na ji motsinka a gabana. Bakin mutum, bakin mutum. Haga gurin Allah ba fata bace take sa ka samu daraja gurin Allah, ba yaranka ba ne, a abun dokokin Allah ne, bin manzon Allah ka samu daraja a gurin Allah. Sai Allah ya yi kishinka, ya baka daraja, ya baka matsayi a gurin Allah. Tamam, mu an tusa mana kawai haka da kai yanzu turanci kake so sai ka koya, har kana jin haushi baka yi turanci ba. So what? Me to a ciki ko? In ji Bahaushe, to me a ciki dan baka iya ba? Wani mutumin ya je sayan kaya Aba, bai iya turanci ba, su ko sai Hausa ba. Suka ce, hey, ba turanci. Ya ce, eh, babu. Ya taɓa, ya ce, amma akwai kuɗi. Lokacin akwai kuɗi. Ya ce, hey, malaka, nan kuɗi ne a jis ɗinsa, nan ma kuɗi a baya. Ce akwai kuɗi, ba turanci, ya za a yi? Ya ce, wait. Sai ya ɗauko Bahaushe, aka yi ciniki. Allah, tun a lokacin za ga babban mutum a Kano bai iya kowane yare ba sai Hausa, duk duniya da je sai kaya kuma ya dawo. Aka ce, to idan kuke sai ka ce, haba alaji, ai akwai dala a aljihunka, ka gama yare a duniya. Kuma gaskiya ne. To bare kuma kai musulmi, in kana da imani, kana ilimin addini, duk duniya wallahi kai ba kazantacce ba ne. Duk inda ka kai material, sai dan ka kama da kanka banza, ko ba ka da amana, ko kai munafiki ne, ko da sauransu. Amma in dai ka san hadisan manzon Allah, ka kiyaye su, kana aiki da su, ko me yaranka, duk inda ka shiga za a soka. To amma haga mu an cusa mana, kana ji cewa kai baki mutum, baka da daraja, baka da kima. To amma yanzu Turai kanta suna cikin bala'i da ukuba. Shi yasa ko satin nan fa a ni wace ƙasa ta kirkiro kuma ta halatta taimakawa mutane su mutu. Faransa ne ko? Saboda damuwa yana damun su, depression ya dame su, ba su da maganin depression. Ba maganin asibiti ba shi depression din. Maganin shi ɗaya ne, Allah ke cewa allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah. Ala bi zikrillah tatma'innul qulub. To mu musulmi da muke da Qur'ani da hadisan manzon Allah, kuma kai bakin ciki, ka shiga damuwa, bai kamata ga musulmi da bakin ciki ba. Da ka ji damuwa, ka ce wa in kunta fi ghammin fi hammin wa gammin wa karbatin faqra kitaballahi tanju min al-hammi. Kanta Qur'ani shikenan. Kana shiga damuwa, fara zikirin Ubangiji, hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Manzo yake cewa tana maganin damuwar lahira ma, ba ta duniya ba.
In ka zama wurin ka kenan, hasbunallahu wa ni'mal wakil, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wannan addu'ar manzo Allah yake cewa duk wanda ya shiga kuncin rayuwa da matsi da damuwa, in ya faɗe ta da imani, sai Allah ya fitar da shi a ciki ko me ma, saboda addu'ar Annabi Yunus ce. To wannan in ba manzo Allah ba zai koya maka su? To ga mu muna da maganin ma damuwa, amma bature ba shi da maganin damuwa, sai dai wai abu ɗaya an yadda mar ya je asibiti a kashe shi. To akwai bala'in da ya fi wannan a duniya? Eh, babu bala'in da ya fice wannan abu. Kuma ka duba mu yadda muka riƙa rayuwa, abubuwa iri-iri, amma saboda musulunci da muka gada a arewa, ana addu'o'i, daga kankace mai abin ya wuce, ya zama tarihi, baka san ma ya wuce ba, har an manta ma da shi. Ai addu'a ce da ake karanta Qur'ani da ake yi. Akwai waɗanda kullun ta Allah ba su da aiki sai ga Qur'ani. Akwai wani malami na kullun ya ce min yana yin izu akalla 30 kullun ta Allah sai yayi. Ya rasu, Allah masa rahama. Na kai mai ziyara wata ran kamar ƙarfe 9 na safe, muna hira da na samu da karatu sai aje. To sai na zo kamar irin ko na dan dame shi, ya ce mu a yanzu ba da zuwan ka ba da na yi izu kaza, yanzu zuwan ka na yi izu 10. To wallan na ce to wala a yafe ni, ai ba sai ce ai baka sani ba ko. To misali irin waɗannan nawa ne yanzu a cikin mutane? Shi ba shi da aiki sai karatun Qur'ani, kuma zai addu'a, ya Allah ka kawo Najeriya ɗauki, Allah ka kawo mu lafiya da zama lafiya. Allah aikin su kenan a duniya. Kana ga duk abin da aka tura wa arewa sai Allah ya yage abu ko me da yardar Ubangiji. Haka mu riƙe musuluncin mu da gaskiya, mu riƙe ɗabi'ar da halayen manzon Allah mu da gaskiya, ko muna ɗabbaka shi, ba za ka yi bakin ciki ba har ka mutu. Wallahi ba za ka bakin ciki ba, sai dai in kai ne ka sa wa kanka bakin ciki. Allah kiyaye. To haka ya ce intishar Islam da gaggawa fi inha'il alam, a duk sassanin duniya. Yace wa qataril ko shatta, da continent daban-daban na duniya. Ka je African continent, European continent, wane ne continent, duk duniya ba inda musulunci bai yaɗu ba a cikin 'yan shekaru kaɗan. Kaga wannan alama ne cewa addinin Allah ne, kuma yana samun tagomashi da taimako na Ubangiji a gun yaɗa musulunci. Yanzu ka dubi Kiristanci, tun kan a haife mu ko tun kan ma a haifi ma na gaban mu kai suke mission, suke shigo ƙasashen to Afirka. Asalin zuwan colonialism ma da aka zo, ai missionaries ne, ma'ana ai mission din suka addinin Kiristanci suka zo Afirka ai har suka ji mulkin mallaka da sauransu. Me ya buƙatar su? A yaɗi mutane su koma addinin Kiristanci. Sai a je guri a kafa musu inji, a sa musu famfo, a musu kaza, a yi asibiti, a yi wane ne. Me ake so? Ka dawo addinin Kiristanci. Makaranta ta farko ta zamani sai ka samu ta arna ce. In za ku shiga makaranta sai kun yi addu'ar arnanci ku shiga da sauransu. Ba ka ke ta yi ba, amma suna ta yi, suna ta yi shekara aru aru. Adadin masu shiga Kiristanci bai kai abin da suka kashe ba. Kuma dama ka Allah faɗa ya ce wallazina kafaru yunfiquna amwalahum lisaddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasaratan thumma yughlabun. Suna ce da dukiya mai yawa don su kare mutane su daina bin addinin Allah. A kashe kuɗi da yawa da program iri daban-daban don a ɓata tarbiyyar al'umma, a raba su da musuluncinsu. To suna ta yi, amma ka samu ga mutum cikakken mutum mai nagarta ya fita a musulunci ya shiga arnanci, to za ka samu aiki ne ba kaɗan ba gurin nemo su. Yana ce ko a tarihin ƙwaryar garinmu kaɗai ka nemi mutum 50 ko 10 wanda da musulmi ne cikakku, ba fa 'yan iska ba ne dama, cikakken musulmi mai hankali mai ilimi ya bar musulunci ga Kiristanci, zai maka wahala, zai ma wahala. Sai suna da barbaru a yanzu, suna jin samari, saboda sun ta samari ba arabi ba boko, sai su shigar da ku ta hanyar ba da kuɗaɗe da sallaha muku mata da kiɗa da dansewa a coci. Ga mata, ga kuɗi, ga dansewa, ya ce muku ne addinin gaskiya, kuma sai mutum ya je bi. Amma duk da kada ji a ransa ya samu wani niƙasu, to me yasa kaza, me yasa kaza? To haka addinin Allah yana taimakon sa gurin shiga zukatan mutane. To shine alamomin cewa lalle addinin gaske ne, kuma addinin daga Allah yake. Yace fina alko ina ne wa qadarin shatta fi anha'il ma'murati wa qubulin nas lahu, da kuma da mutane suke karɓan shi addini, wa itharuhu ala ghairihi, kuma suke fifita musulunci akan addinin da ba shi ba. Duk wanda ya shiga musulunci zai gane addinin musulunci ya fi kowane addini daɗi, ya fi kowane addini kuma ‘yanci, ko ya fi kowane addini jin daɗin bautar ma. Yanzu Kiristanci da za ka je ka sha sai ran Ladi za ka fito ciko, in aka je kuma dole sai an yi rawa, an tashi, an danse.
Sai a ɗauko wata aya ɗaya ko biyu wanda shi fasto ya ga dama sai a karanta muku, shi kana tashi. Ba za a buɗe littafi daga farko zuwa ƙarshe ba. Ba a yi, ba a yi a harkar abin, ba a yi. Sai dai ayar da ya ga dama sai karanta muku a wannan makon, shi kenan. A yi rawa, a tashi, a dan sai magana ta ƙare, sai kuma sati. Ba haka ba ne? To wannan addini ne? To kai ga masifa fa za ka yi, in kai ga damuwa fa za ka yi? Amma kai musulmi kana farka daga bacci a ce kai sallar asuba, ka zo ka gana da Ubangijinka, ka roƙe shi kaza, ka yi addu'a kaza, ka yi fara kaza, an gama awa 4, 5 ka dawo azhar, awa 2 lasar, awa 2 magariba, awa 2 isha, haka za ka yi har ka mutu. Kullum kana kan addini. In kuma ka sa kana ma bin sunna, kana da ilimin sunna, ba kullum ba, 24 hours kana kan addini. Saboda ai musulmin sunna shi haka ke tafiya. In za ka yi motsi, ya manzon Allah yayi, ko ba ka ba ne? Da aka manzon Allah rasuwa ya yayi, da zai aure ya yayi, da zai aure ya yayi, in zai siya ya yake, in zai siyar ya yake, da ya aure ya yayi, ya yake zama da iyalinsa, makota, abokanai, komansa kawai kana bi haka. Komanka akan sunna kake, kuma kana ji ya annabi ya ce ayi, wacce addu'a ce ayi kaza, ka gama za ka yi bacci, ka karanta kaza, ka karanta kaza, ka karanta kaza, har ma ga wani wuridi in ka faɗa ƙarshe kai shuru daga nan magana ba ka mutu, gari ya waye ka babu ka su, ka tafi aljanna. Duka wannan suna ta karantar da kai. To haka wannan shine addini na gaskiya, kuma dole mabiyinsa in dai yana da iliminsa zaka samu hankalin shi a kwance yake. Kamar dai muna arewacin Najeriya, mutum bai da ₦10,000 na kansa, amma ga ta dariya ana walwala da shi, hankalinsa kuma a kwance saboda musulunci. A Turai ga gida ga waye, bai da matar ma, bari a dame shi ko ba haka ya ce ba, no woman no cry, haka ya ce ba, wayan baka da mata baka da damuwa, ai bare kai kuka ko. To ba ya yin auren ma, ya auri karensa ko kure korensa, amma bakin ciki kuma ya dame shi. Wani dan nashi ƙwaya ɗaya ne a duniyar ma, ga kuɗin yana da shi, amma damuwa ta dame shi, ya jima ya gaji duniya, shi kawai yanzu ya mutu. Saboda me? Ba musulunci. Shi kuma ruhi ba wani abu da yake gyara shi in ba sako daga sama ba, ma'ana saƙon Allah da manzansa kenan, shine ran mutum. Suka ce dan adam dama ai ban abu biyu ne ya haɗa Allah haɗa dan adam, shine gangar jiki da kuma ruhi. Gangar jiki, ka ci abinci mai kyau, shaƙi iska mai kyau, ka sa kaya mai kyau, ka zauna a guri mai kyau, sai ka samu ƙoshin lafiyar gangan jikinka. Shi kuma ruhi wannan duk ba zai mashi magani ba, sai ka samu saƙo daga Allah, shine Allah ya ce ayi kaza, ya ce a bar kaza, ya ce ayi kaza, ya ce a bar kaza, sai ka samu kuma zaman lafiya a zuciyarka. Wanda wannan duk duniya ba mai shi in ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine ya ce suna fifita shi addinin musulunci ala gairihi min al adyani, akan duk wani addini ma da ba addinin musulunci ba. Hatta arna fa, manyan aran duniya fa sun yadda addinin musulunci ya fi kowane addini. Ko ana maganganu akan wai terrorism aikin musulmi ne, ta'addanci, kashe mutane, jihadi, ba shi ke ga mutane karkariya ba. Sai wata ta tashi daga cikin Turawa a Amerika ba, ta ce ta bata yadda addinin musulunci ne yan ta'adda ba ne, saboda a tarihin musulunci nan annabin musulmi ya karantar da su musulmi mabiyansa cewa ya ba da labarin wata mata ta taimaki kare ta bashi ruwa aka bata aljanna. To ya annabin da ya karantar a ji a jin kan kare kuma za ta ya ta kashe mutane? Ta ce kuma hallau da sam wannan annabin ne ba da labarin mace musulma ta hana kulya zuwa kiwo, ta hana kulyar abinci har ta mutu, aka saka ta a jahannama. To ya za a ce wannan annabin kuma ce wai mabiyin da yan ta'adda? Ta ce ba ta yadda ba wallahi, ba koyantarwa annabin ba ce ta sa ta'addanci, sai dai in wani iskanci sabo daban nan kuma haka ne, ha kuma haka ne. Na ai su ba irin mu ba ne, kai ne aka faɗa maka ka ce ƙarya ne. Mu haka muke bakin mutane, ana faɗa da magana ce kaza ƙarya yake, ko mun gina mutum ko aka ce ƙarya ne, ya haife ka, wani ma ya yi babanka, amma ka kaza ƙarya yake ne. To shikenan, zauna, me gaskiyar? Ba mai sani ah to ƙarya ne mun, a'a ba faɗa kai ba, kai din me gaskiya? Babu, babu. Wannan ɗabi'ar mu ne na baƙaƙe mu kuma nan wannan sai baƙin mutum ko kuma ka ce ɗan arewacin Najeriya, mun gaji cin mutuncin manyan mu, ko mutum ya bi ka zage shi, wa kai wani ma gurin wannan. Allah tsare imanin mu. Ba a ɗauki shi malafi ba, gaskiya ne, zagin mutane masu kima yasa muka shan muguwar wahala gashi nan fa ba mu da tsari ko kaɗan ko. Yace dalilin wannan hujja ne Sidqi nubuwwatihi sallallahu alaihi akan gaskiyar annabcin manzon Allah. Ya yada addinin da duk duniya an karɓe shi, kuma har yanzu babu wani addini da yake da mabiya masu hankali na ga irin musulunci, kuma shine da ke karuwa a mabiyansa, shi baya raguwa. Musulunci haka Allah ya yi shi, da wuya mutum ya shiga ya fita ciki, sai dan dama kawai zindiki ne ko ya shiga dan wata manufa daban. Yace abu na huɗu ko haka ne ko? Sihhatul mubadi'un lati jaa biha annabi sallallahu alaihi wa sidquha wa salahiyatiha. Yace inganci na abubuwan da manzon Allah ya zo da su, da kuma gaskiyar abin da ya da shi, da kuma cewa shi abin da ya kawo abu ne wanda ke na lafiya da zaman lafiya a duk duniya, saboda ya kawo tsarin komai da komai. Kaga bayan yayi magana kan haƙoƙin ɗan adam da ubangijinsa, shine kar a yi shirka ko, kuma sai ya kawo haƙoƙi na ɗan adam da ɗan adam, zama da kai da iyalinka. Allah ce wa ashiruhunna bil ma'ruf. Ina fata an gane. An gama wannan, ya ce ga haƙƙin ƴaƴa akan iyayensu, ga haƙƙin iyaye akan ƴaƴansu, ga haƙƙin maƙoci akan maƙocinsa. Duk annabi ya faɗi waɗannan abubuwa dan an muku zamantakewa kyakkyawa a duniya. An gama wannan, ga haƙƙin dabbobi akan ku. Mun karanta da kuma ku manta ba, wani raƙumi ya kawo ƙarar mai shigun manzon Allah, yana kuka raƙumin da hawayensa. Manzon Allah ya kama shi, ya shafa kansa, ya yi manzon Allah ya mar magana, shi ma manzon Allah magana. Manzon Allah ce ina mai raƙumin nan? Wani matashi ɗan ansari ya ce gani, ya ce raƙuminka ya kawo ƙararka, ya ce sande kana ɗaura masa aikin da ya fi ƙarfinsa, kuma baka ba shi abinci ya ƙoshi, sannan kuma kana gallaza masa. To ka ji tsoron Allah game da waɗannan dabbobin da Allah ya ba ku. Amana ce Allah ya baka. Allah ya baka saniya, raƙumi, akuya, wane ne haka kawai Allah ga dama ya baka. Ka duba girman raƙumi, in ba Allah hore maka ba ka saka riƙe shi. Eh, ka isa ta, amma Allah mallaka maka shi dan ka amfana da shi. Kaga sauro fa da ba hore maka shi ba, sai ana ka bacci, ko ba ka ba ne? Ka rasa ma za ka da shi, kai ta fama ka mari nan ɗin kuma ya tashi, ka daki nan ya tashi, a kaga kwana kana yi. Ko ka duba cinnaka, in ya galla ma cizo ka shiga uku. Wani ya ce gwara ma cinnaka, gwara kuna ma tare da kan cinnaka. To ka duba ne sai ki Allah bai mallaka maka su ba. To amma ka duba girman sa, ka duba sa ba ganin shi ma kawai abin tsoro ne, amma Allah sai mallaka maka shi, kuma kai ka gallaza masa, ka dake shi, kamar wane ne. To Allah ta ku tsoron Allah game da waɗannan dabbobi da Allah ba ku. Manzon Allah ne fa ya ce ba ma dabbobi manya ba, in ka dafa ruwa mai zafi ka yi uzuri da shi zaka zubar, to ka bar shi, kar ka zubar, ka ajiye shi huci, domin a ƙasa akwai ƙwarin da Allah ne kaɗai san adadin su, kar ka kashe su. In ba annabi ba ne faɗa maka wannan, ya ce inna Allah katabal ihsana ala kulli shay wa iza zabahtum, me ya ce? Ba su zibiha. Yace wala shidda hadukum shafaratahu wal yurih zabihatuhu. Ka so rago zaka yanka, to ka samu wuƙa mai kaifi. Ka duba kimantawa na manzon Allah. Ka so raguna biyu, to zaka yanka su, kar ka yanka ɗayan a gaban ɗaya. Haka manzon Allah ya faɗa, ka yanka wannan daban, ya gama a ɗauke shi a kawar da shi, to a samu ɗayan a yanka shi kuma da wuƙa mai kaifin gaske. Duk wani musulunci ne ba. Duk wata mu'amala da za a samu zama lafiya a duniya, manzala ne shin faɗa ta. Wani bature yake cewa ana magana a United Nation game da rikicin duniya da abubuwa gaba ta tsakiya, wane ne Turai da menene, ya ce kai, ya ce duk wannan abin da muke shan wahala, da annabin Larabawa yana raye, ya ce zai warware matsalar duniya gaba ɗaya a kafin ya shanye kofin shayi. Ma'ana ya shanye kofin shayi, yanzu ka zama shayi a kofi ka ɗan sha, minti nawa za ka yi? Ma'ana kan ɗauki lokaci mai yawa zai warware kitsin duniya gaba ɗaya. Kuma haka ne, haka manzo Allah yake. Yasa daga abu ya faru sai su kai mar ƙara, ya manzo Allah kaza aka mun, kai kira ku gaba ɗaya, cikin minti ɗaya an warware, kowa ya yarda yana jin daɗi, saboda annabin gaske ne, annabin Allah ne shi sallallahu alaihi wasallam. To duk addininsa cike yake da adalci da tsarin zaman lafiya a duk duniya, wanda hatta zaka daga Turai da suke samun zaman lafiya, ai sun ɗauki waɗansu abubuwa ne suka yi implementing a cikin dokokinsu, wanda asalinsu musulunci. Ina ba ta an gane, ya aka zauna lafiya ƙasashensu. Amma haga munan da yake ga munan dai, la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. Yasa muke shan bakar wahala fa. Mu ba ma tsarin Allah da annabin, ba ma tsarin batura.
Kawai kitabar ra'asa da bakin mutum. Kawai a samu wani mai shekara 70, 80 ya sace biliyan 30. Biliyan 30 ya sace. Kuma zai da shi? Ya sa mutum miliyan 100 a cikin bala'i. Mutum miliyan 100 su mutu saboda abin da ya sata ɗin. A gwanin sai mu buƙaƙen mutane. Asalin kuɗi me amfanin sa suka ce? Ai kawai kai buƙata da shi ne. To ka ɗauki wanda baka ya wuce buƙatar ka, aka baka da hankali. Ko baka ba wani ya amfana da shi ba. To me amfanin sa yanzu wannan? Ba shi da amfani ai. Kuma da za ka ba mutum a cikin 100 da ka sata ka ba da ɗaya, za a yi walwala a ji daɗi. To ya ƙi ya ba da. To ya za ku yi? Sai da ku yi haƙuri, ku riƙe bakinku, kar ku zage shi, ku bi Allah, ku je gaban Allah sai a rama muku, shikenan. In kuma ka zage shi, to ka 2-0. Baka more ba, ga kuma haƙƙinsa, shi kuma Allah ba zalunci. Sai an yi balancing a lahira. Amma ba haka ba, ka duba da ake rayuwa fa. Kana sallah, kana salati, da hankalinka, da iliminka, da ƙwazonka, amma abin da zaka ci gagare ka. Wannan he Najeriya. Abin da zaka ci a bakinka ka ƙoshi da kai da iyalinka ya gagara. Sai da a zo a nemi gari, garin ma ba siga ba ƙarago, haka za a jiƙa a ci. Ba haka ake rayuwa ba? Ba lafiya, ‘'ya'yanka a kwance ko matarka, ka rasa ya za ka yi saboda baka da ko naira 10.
Kamar masu irin matsala, masu irin wannan matsala suna kawo
Suna ne?
Kamar masu irin wannan matsala suna kawo su kada su
A to ba cikin nake rayuwa ba ne ma? A cikin nake rayuwa to ai. Ba tare ake da kowa da kowa ba? Haka ake rayuwa mana. Ai waƙa wani kowa ma zai sani ai. Mutum ya tashi musulmin Allah mai imani ba da ko naira ɗaya. Kuma ba rago ba ne ba, wallahi sakare ba ne. Yayi iyayensa babu, ko da gaske babu. Ai kun da san da bai nema ba ne ko? To akwai wanda ya neman kana ba shi da aiki zuwa kasuwar ƙauye. A ce daga nan garin zuwa Baimari kaɗai a ce maka kuɗin mota 3,000 zuwa dawowa 3,000. To in ka je kuma ka 2,000. To ya aka kenan? Ka ga an shiga masifa ko? Gobe za ka ƙara koma? To kuma shi bai iya koma zuwa kasuwar ƙauyen. To yanzu ya zai dan abin da ke da shi 10,000 jarinsa dole zai cinye shi. To gobe ya zai? Ka ga da aka shiga masifar rayuwa. Aka shiga tashin hankali. Kowa gashi nan bai san ma ka watar nasa sukara wa ma hum bi sukara. Walakin na azabar shugabanni sadidun kawai. Ah, wannan ba azabar Allah bace ai. Wallahi ba azabar Allah bace. Ba ta Allah bace wallahi, ta shugabanni ce wallahi. Sun sa kowa ya gigice. Muna roƙon Allah ya canja da mutanen kirki. Allah saka musu tausayi a zukatansu, ya ba su ganewa. Ai jin kan mutane shine rayuwa ai alaji. Ka taimaka mutane. Ana cikin musifar rayuwa. Abubuwa sun ta'azzara. Mutum yana aiki, ya yi karatu, ma'aikacin gwamnati ne, albashinsa nawa ne? Ka duba kwanaki wani, saboda ka san mutum yana sabo, haukacewa yake bai sani ba. Ah, ya zo ce, wai duk sojan Najeriya ba mai karɓar ƙasa da 100,000. To dan Allah, soja 100,000, yau take 100,000. 100,000 ba. Soja da bindiga a harbe shi ya mutu, 100,000 kacal. Ya yi kaɗan saboda Allah. Ya yi kaɗan mana. Saboda Allah. Ina laifin a ce an ba shi 500,000 constable? Da kowa ba zai je shiga ba a ce sojan? Sai a je a shiga ai mana, me zai hana ai? Amma da gangan an mai da kowa, ya da Allah ya sauke. To kowa sai ya yi wa kansa kuma me zai yi dan ya nemi afuwa, tunda shi Allah ƙofarsa baya rufe ta gabaki ɗaya. In an rufe maka wannan, ko ma gurin Allah zai buɗe maka wuta. Sai ga ka samu ci gaba, kuma ku yi haƙuri. Mu dai a musuluncin mu zagin shugabanni haramun. Ba ruwanka da su, ka musu addu'a Allah shirye su, kuma ya kawo mutanen kirki zaɓen da za a yi nan gaba. Ba shi kenan ba? Yace na miki wa zuhuri nata'ijiha, kuma abin da aka samu na fa'idoji a da'awar manzon Allah ya bayyana ƙarar, babu wani wanda yake shakka a cikinsa. Saboda ya kawo duniya lafiya da zama lafiya. Misali mafi sauƙi da ka duba ƙasar Saudiya, saboda bin tsarin manzon Allah da suke yi, za ka buɗe shagonka, ka rufe, ka ja ka ka tafi gidanka, ka je ka kwanciyar ka, ba mai shiga bare ma sata. Me ya kawo wannan abin? Shari'ar Allah ce ta kawo ai. Ko a Turai babu irin wannan abin wallahi, ko a Turai ba su da shi, babu shi. Amma da yake ƙasar Allah ce ana abin Allah, ba maganar ma a je a maka sata. In kuma aka yi, za a gamu da fushin hukuma ko? Yace ina miki at-tayyiba, wani shi masu kyau, mubarakan mai albarka. Aga duka wani an same su Tashhadu, wannan ya tabbatar maka cewa annaha min indillahi ta'ala, lalle addinin manzon Allah nan to daga Allah yake. Yace wa anna sahibuha, wanda ya kawo kuma addinin, rasulullahi, annabin Allah ne, wa nabiyuhu, kuma manzon Allah ne kuma annabinsa ne. Yace alkamisa, abu na biyar, ma zahar ala yadayhi sallallahu alaihi wasallam min mu'jizati. Yace abin da ya bayyana ga manzon Allah na mu'jizozi iri iri wanda ya tabbatar wa duniya shi annabin Allah ne ko wa khawariq allati yuhilu al-aqlu me sudurha ala yadi ghairi nabiyyin wa rasulin, da kuma abubuwan da ya tabbata ta hanyar manzon Allah wanda hankali zai ya tabbatar cewa wannan abun ba wanda ya isa yi in ba annabi ba ko manzo. Na bata an gane. Yace minha, a ina miki? Yace wa hadha darfun, ga dan waɗansu bayanai kaɗan, min tarki muzatin, daga cikin abin da ya bayyana na mujozin manzon Allah da yawa ga sunan. Yace kama hiya thabita, kamar da ya tabbata fil hadisi sahihi, hadisi ingantacce, ko asbaha bil mutawatir, wanda hadisin ma ya kama ɗayan mutawatir wanda ba za a iya karanta shi ba, jama'a daga jama'a daga jama'a kenan. Yace alladhi la yukadhibuhu illa da'iful aqli, ba mai karyata irin wannan hadisi sai mutumin da yake da raunin hankali, au faqiduhu, ko kuma wanda ba shi da hankali. Ma'ana duk wanda ka gana karyata hadisi ingantacce, to ko mai raunin hankali ne ko kuma da hankali ne ma gabaki ɗaya. Amma ba haka ba, duk abin da za a faɗa na hadisi ingantacce to kamar ayar Qur'ani ce karara, aga karyata ta ai bala'i ka ja kanka ko. Yace daga cikin su inshaqul qamar, akwai tsagewar wata da ya gida biyu. Eh, wannan za mu lokaci yayi? To eh, lokaci yayi ko? To shikenan, a tsaya nan, babu damuwa. Sati sai muka tare muna raye. Kafin a rufe karatun, akwai wata takarda da wani mutum ya turo ta, yana yin tambaya a ci, yake cewa assalamu alaikum, Allah gafarta malam, ina tambaya. Yace wai yana tambaya ne, yana da mata guda biyu, ɗaya tana da 'ya'ya manya, kuna ganewa, kuma 'ya'yan manya ne, suna da kuɗi, suna siya wa mamarsu ko mahaifiyarsu abubuwan morewa da jin daɗin rayuwa. Ai sun kyauta ko? Allah musu albarka. Ah, ka samu kuɗi baka wa marka wato wala ka ba a duniya, iyayenka zaka ba su ne fis, ai ka raba su da wahala da kyanda da musifa da tarin kwatai. Eh, yau ya ce ɗayar kuma ‘ya'yanta ƙanana ne, kuna ganewa? So ya ce wai shi mun gidancin ya halatta? Oh, ya ce to Allah gafarta malam, ya halatta ni in riƙa sa ita ɗaya matar irin waɗancan abubuwan da su ‘ya'yan waccan suka siya mata, shi zai iya siya wa ɗaya matar? Wala Allah amarya ce ko ya je ya auro ‘yar ƙarama dan ya ɗan more ko? Ka san ba ka muke cewa bakaƙin mutane. To yanzu ya halatta ya haka ko bai halatta ba? Baba, ya halatta? A to aka ne baban makaranta ai, aka ne baban makaranta ai. Yanzu ya halatta a ya siya matarsa amaryar mai ƙananan ƴaƴa kayan morewar, bai siya wa ita uwar gidan ba? Ko kuma yaya za a yi? Na fata an gane. Suka ce malamai su idan mutum kana da mata sama da ɗaya, matanka biyu ko uku, to kowace, abin da ake cewa adalci shine kowace a cikinsu ka ba ta abin take buƙata, shine adalci. Ba wai ka musu abu daidai ba. Kuna ganewa? Yin abin daidai wani lokaci ma zalunci. Kuna ganewa? Ita waccan ƴaƴanta biyar ko shida, ita wannan ƴaƴanta uku, sai ka ɗauki 5,000 ka ba mai ƴaƴa shida kyauta, sai ka ɗauki kuma 5,000 ka ba mai ƴaƴa biyu kyauta. Wannan ka yi zalunci. Wannan ka zalunci. Saboda yanzu ita mai ƴaƴa biyar ɗin nan ko shida, daga zo mama abin kaza ya za ta yi, za ta ba su. Mama siya min kaza za ta yi, za ta siya musu. Mama kaga za ta kuɗin da ka bata duka dai kuma gurin wa ƴaƴanka. Don ka tashi sai ka kowace abu gwargwadon buƙatarta, shine asalin adalci suka ce malamai a musulunci. Da haka akan wannan gabar, idan shi ɗa ya samu ya siya iyarsa abin da ya ga ya dace, kuma galibi ɗan kirki ba cewa ke siyo abu kaza ba, kawai zai tunanin kaza ya kamata in siya mama, kawai sai siya ka mata.
Ita ma ta gani, ba taɓa ganin abin ba, ta yi murna, ta ji daɗi, ta masa addu'a. Na fata an gane. To haka shikenan. To yanzu kai magidancin su, kai haƙƙinka da su daban ne. Ƴaƴa da mamansu haƙƙinsu kuma a kansu daban ne. Da haka kowace a cikin matanka za ka mata abu ne gwargwadon buƙatarta. Kar ka ce tun da 'ya'yan wannan suna da kuɗi to ka daina wa ita wannan komai, sai da ka riƙe waccan amaryar taka 'yar hila. To nan kuma za ka shiga layin zalunci. Tun da haƙƙinta ne, ita ma ya kamata abin da zai burge ta ta ji daɗi. Kun gane abin da ake nufi? Abin da ya kamata ka mata na jin daɗi irin nata, ita ma sai ka mata. Ai duk kuɗin mutum yana son kuma shi ma amar wani abu na kyauta, yana jin daɗi. Sai ɗan adam ne ai, musamman kuma ce miji ne a gun mace. Ai tana ganin a kyautar miji ai daban take da kyautar ɗa a gun mata. Ba su ba ɗaya suke ba. Da za ka yi dawo za mu ga shi wannan mutum mai mata biyu, to sai ji tsoron Allah, tunda har ya tambaya, to idan zai musu abu sai ya musu gwargwadon buƙatarsu. Wannan shine adalci. Wanda ko take buƙata sai ka musu gwargwadon buƙatarsu, kuma kai ma gwargwadon arzikin da Allah ya hore maka. Dan Allah ce li yunfik du sa'atin min sa'ati. Yau idan kai matarka ta fi Dangote kuɗi, ko ba ya fi kuwa kuɗi ba cikin baƙaƙe? Don ta fi Dangote kuɗi a musuluncin manzon Allah, idan ta maka tuwo ta siya magin ₦100, dole ya ka biya ta. Eh, saboda haƙƙinka ne, ba haƙƙinta ba ne. Amma ta ga dama ta bar maka ta siya ma, fakuluhu hani an mari'a, haka Allah ya ce. Kawai ka ja manda kawai, ka yi godiya, sai ka albar mun ki hajiya. Ka Allah kiyaye wa wallahi ni bana fata a kaina. Ga wani ta jiga kuɗi wannan bana so, ni bana so. Ai ba aji ai. Ai namiji namiji ne. Ka fi matarka ai ana so ga matarka ai kuɗi, ka fita ilimi, ka fita wayewa. Ko ba haka ba ne, ka ba ta labari. Ka ce ke to mutum ka sani ai kina gida kawai, sai ka saki bayani kawai. Amma kai ga ta kai ta ce maka ai. Ina fata an gane. So dai ala ayyi halin zama da iyali suka ce wannan shine mafitarsa. Ana yau kowace mata ne buƙata gurgudan bukatarta, shine haƙƙin da yake kan miji. Amma in ta sarayar maka ita waccan din, ta ce kaga tunda ni yanzu yara suna mun komai, kai ma ka dan samu kai amaryarka, to na ga haƙƙinta ne ta sarayar. Akwai matar manzon Allah Saudat da ta ga cewa kamar ba fa sakin ta zai ba, ta ga cewa kamar kuma Allah ko ya sake ta ne, take jin tsoro. Sai manzon Allah da Allah a bar ni in ci gaba da zama a cikin matanka, kar ka sake ni, ni na riga na girma, amma rana ta kwana ɗaki na na bar wa Nana Aisha. Kaga haƙƙinta ne ta sarayar, manzon kuma sai karɓa, aka ci gaba da kuma rayuwa a haka. So in ta sarayar da haƙƙinta ita da karan kanta, babu laifi a kanta. Kuma sannan abu na biyu, jan hankali ga mazaji. Da yawa muna tsinta kama cikin irin waɗannan matsalolin. Idan ka girma, kai ƴaƴa suka yi girma, don aure kama ka, kar ka aure ƙaramar yarinya. Ba haram ba ne, ku gane, ba haram ba ne, ya halatta. Ya halatta. Kuna ganewa? Ya halatta. Ya halatta, ya halatta. Yawa, amma akwai illoli. A ɗabi'ar ɗa namiji shi, idan ya tashi kai baban shi ne, ka auro ta yarinya ƙarama, walalama shi ɗin ya fita. Ran shi ba zai iya yadda ya ɗauke ta matsayin uwarsa ba. Abu na ɗaya kenan. Kuma na biyu, zai ga cewa duk abin da zai ma a duniya ita za ka bawa. In zai baka kyautar 100,000, saboda ita sai baka 10,000 wallahi. Cewa zai duk abin da ya ma za ka je ka ba. Kuna ganewa? To haka yaka za kanka wata yar damage kuma da sai dan kana da kuɗi ko to babu laifi, inda kuɗin ka ne kai ma ka sha uzurinka da kaga dama. Amma dai na jaza wa zuri'a wani irin baraka daga ƙarshe, kuma ya jaza shi magidancin damuwa da baƙin ciki. Ba sa iya ɗaukan ma wa'yancan ƙananan ƴaƴa a matsayin ƙannensu. Sun zaka yi aure ka nemi kuma babba kai ma, wadalar ƙalli ko ba zai ce mata uwa ba, ta zai fi shi. Shi kenan kawai, sai ka zauna lafiya kayanka. Na fata an gane, amma dai ba haram ba ne. In kaga za ka aure ƙaramar yarinya babu laifi ka aure kayanka, in kana da sukuninka, kuɗinka ne sai ka yi kayanka. Amma dai kullum suka ce a aure ana duba mai ka cewa kufi, ma'ana daidaito a aure, a samu daidaito, a wanda zai balancing equation din. Kuna ganewa? Da yawa daga mazaje manya da suka riƙa rasuwa, akwai waɗannan kes ɗin a cikin sanadiyar rasuwarsu. Ya girma, ƙarfinsa ya ƙare, jarinsu babu, in ma'aikacin ya yi ritaya, ba kuɗi a hannunsa, to yanzu 'ya'yan shi manya kuma sun ƙi taimakon shi da ɗaya matar shi, sun koma ɓangaren iya su kaɗai. To kaga wannan ai damuwa ce.
Ba kowa ba ne ke da imani da gane cewa ai matar babansa ba uwar shi ce, kuma ta rufa baban shi asiri ne. Kamata yadda zai wa uwarsa ko bai mata da dai ba, ta ma dan yaga mata ko. To ba kowa ba ne, sai masu imani ana samu, ana samu. To dai mutum shi yake gina wa kansa iyalin shi, kuma yake rusa kanshi iyalinsa. Da fatan an fahimta, Allah kuma ya sa albarka a cikin abin da muka faɗa. Allah ya taimake mu, kuma sai mu dai dage da addu'o'i da istighfari saboda roƙon Allah ba mu ruwa mai albarka. A ga dai ga abin da aka samu, abu ga hadiri ya haɗu kuma Allah bai kawo mu. To muna roƙon Allah ya kawo ruwa mai albarka. Kuma duk abin da ka san kane wanda ba zai ba, mutum sai ya tuba. In ma baka ma laifin da ka dage da istighfari da muka karatun mu na ji ko yawan istighfari na jawo a samu ruwan sama. Muna fatan Allah ya shayar da mu, ya sa albarka a cikin dukkan lamuran mu, ya gyara mana ƙasar mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa la hawla wa la quwwata illa billah. Na'am.